Don haka sunna ita ta bayyana, kuma sunna ita take bayyana, ta bayyana inda ake bayyana karatu da inda ake ɓoyewa. Alƙur'ani bai bayyana inda za ka yi karatu ba da inda za ka ɓoye, sai bayyana haka ba. Kamar yadda ita ta bayyana abubuwan da ake yi wa zakka da gwargwadon abin da za ka fitar daga kowane abin zakkanka. Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa zakkar da ya magana akan abin nan, ya faɗi lokacin da za a fitar da ita, ita ce zakkar amfanin gona, cewa atu haqqahu yawma hasadi. To amma bai faɗi nawa zaka bayar a ciki ba. Qur'ani bai ce ga gwargwadon abin da zaka. Sunna ita ta ce idan noman damana ne ka ba da ushiri, ka ba da 1 bisa 10 na abin da ka noma. Idan kuma noman rani ne ka ba da nisful ushiri, wato ka ba da 1 bisa 20 na abin da ka noma. Sunna ita ta yi mana bayanin gwargwadon abin da zaka bayar. Amma Alƙur'ani kawai ce ka fidda haƙƙinsa. Me za ka fitar? To kaga shi ɗan ƙalaƙa, to sai dai shi ya maka bayanin da kansa, sai ka saurari nashi bayanin. To malam, Alƙur'ani zalla, wa atu haqqahu yawma hasadihi, Allah ya ce mu ba da haƙƙinsa, ya za mu bayar? Kawai in ya duba yana maka wayo ya faɗi da yawa, in kuma yana ɗan shayinka ya ɗan faɗi kaɗan. Shi yanzu shi ya karɓi bayanin. Ai matsalar kenan, wato tun da aka ƙwace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ne ya ce wa Annabi kai wa mutane bayani. Aka ƙwace matsayin da to wanda ya ƙwace din ƙarshe shi zai zauna ya ta bayanin kuma da kansa. Ko ka yarda da bayanan da manzo Allah zai yi, shine duk al'umma musulmi suka yarda da shi tun daga kan sahabbai har zuwa yau har gobe, ko kuma a'a ka tafi dan kalakato ne zai yi maka tabargazarsa. To shine ya ce wa kama fassarat al manasik, kamar yadda sunna ta fassara al manasik, wato yadda ake aikin hajji kamar yadda muka yi bayani. Wa qadara at-tawaf bil bait, ta yi bayanin gwargwadon zagayen da zaka yi a ɗakin Ka'aba, wasa'i da wanda zaka yi a sa'ayi, duk sunna ita bayyana wannan. Wa ramyil jimari, yadda zaka yi jifa, sunna ce ta zo da wannan. Shi dan ƙalaƙato ya ce ba jifa saboda ba a ganin shaidan, tunda ba a ganin shi za ka wa ake jifa, dan me ba za a tare a kashe shi ba, a sa masa iba a yi wa ya kaji mahaukaci. Shi kansa a sunna ce ake ramyul jimar, jamra ake cewa, ba ramyul shaidan ba. Mutane suke fassara da cewa jifan shaidan, to shi ya zaci a sunnan ma cewa ake jifan shaidan. Annabi yana cewa inna ma shuri'a ramyul jimar li iqamati dhikrillah. An shar'anta shi ne dan a tsayar da ambatan Allah, dan a tsayar da ambatan Allah, kamar sa'ayi da ake yi asali ba daga sa'ayin da abin nan ta yi ba Hajar, daga nan aka shar'anta sa'ayi. Me kake zuwa ka gano in ka hau can dutsen, in ka hau kan me kake ganowa? Kawai dan ka raya ambatan Allah. A wajen dawafi akwai ram da ake yi, dan sassarfa da ake a dawafin kudomi, shi ma wannan duk zai iqamati zikrillah. Ana tuna wani abu da ya faru na ambatan Allah a gurin. Shi yasa duka aikin hajji yake cike da ambatan Allah. Tun daga farkon sa zaka fara talbiya, duk ko ina zaka ji an ce wazkurullah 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 kama hadakum in kuntum min qablihi min ad-dallin, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, wa idha afadtum min Arafat fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Sannan aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat wa adhin fi an-nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'ahum wa yadhkuru isma Allah. Haka in kai ta tafiya za ka yi ta ga ayoyin ambatan Allah, ambatan Allah. To shi ma jifan saboda wannan ne, ba wai shaidan da yake tsaye ana jifan shi ba, mahaukaci ba inda sunna ta zo da wannan. Jahilai su suke cewa jifan shaidan, amma an ka je ma ramiyul jamarat ake jefa yan tsakukuwa, yan jamarat suna nan tsakukuwan. Allah sai, Allah sai. Wato da matsala haka kawai wasu jahilai su saro muku aiki da ba gaira ba dalili. Yanzu ba dan wannan jahilcin ba, ba sai tuni mun yi nisa ba. Amma shirme, shirman banza, saboda mahaukata, akwai mahaukata suna nan kewaye da su, su abin birge su yake. Allah ya sauke.
Mala ya ce wa nahwu dhalika, wa hadhihi as-sunna idha thabatat fa inna al-muslimina kullahum muttafiquna ala wujubi ittiba'iha. Ita wannan sunnar idan ta tabbata, wajibi duk musulmi sun yi ittifaki akan aiki da ita. Wa qad yakunu min sunnatihi ma yuzannu annahu mukhalifun li zahir al-Qur'an. Amma daga cikin sunnarsa akwai abin da wani zai yi zaton ya saba zahirin Alqur'ani, wa ziyadatun alayhi, ko wani ƙari ne ya zo akan Alqur'ani, kas sunnati al-mufassirati li nisab as-sariqa, kamar sunnar da ta fassara abin da mutum, gwargwadon abin da mutum zai sata a yanke masa hannu, wal mujibati li rajmi zani al muhsan, ko sunnar da ta zo akan cewa idan mutum ya yi aure ko ya taba aure yayi zina a jefe shi. Fa hadhihi sunnatu aidan mimma yajibu ittiba'u inda as-sahabati wat tabi'in lahum wa sa'ir tawa'if al-muslimin. Ita ma wannan sunnan wajibi ne a bita, haka yake a gurin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka da sauran duka ƙungiyoyin musulmi. Illa man naza'a fi zalika, sai dai wanda ya ja da wannan, min al-khawarij al-mariqina, daga cikin khawarijawa, su kansu ba duka ba, wasu daga ciki, al-azariqa, an-najdat da al-ibadiyya, alladhina qala fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya faɗa a kame da su: yahqiru ahadukum salatahu ma'a salati wa siyamahu ma'a siyamihim wa qira'atuhu ma'a qira'atihim, yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum. Suma a baya can mun yi maganganu sosai, kusan darussa muka yi akan khawarij, ga wanda ba su ba su koma baya su ji wannan abubuwan da muke ta fama da su na kashe-kashe da sunan addini, ai ta saba mabamai da sauransu, duk daga wannan suka samu asali. Daga nan shine tushen su, domin sai idan ka hukunta wa kowa kafirci sannan zaka ji daɗin kashe shi. Ba haka ba, kana kashe shi zuciyarka za ta yi ta baka cewa ka kashe ɗan uwanka musulmi. Amma in ka ce kafiri ne, mushriki ne, masallacin da yake magana da shi da coci duk ɗaya, to kaga sai ka samu sauƙi. Lokacin da mutum yake sa bama bamai a masallaci sai ji ba bambanci da ya je ya sa shi a wani guri da ba musulmi, duk ɗaya yake ɗauka. Da musulunci kuma ya hana ka kashe ma wanda ba musulmi ba haka kawai. Annabi cewa in kuka fita yaƙi, kar ku saki ku taɓa arrahib fi sawma'atihi, mai ibadar da yake cikin, wato ibada na Yahude ko ba Nasare da yake cikin ɗakin bautarsa, kar ku taɓa shi. Saboda haka bai yarda kama taɓa wani mai wani addini, bare kuma wanda yake addinin musulunci. Ba a yadda ba. Saboda haka duk wannan ya samo asali ne daga su khawarij da yanzu muke karanta adabiyat ɗinsu. A wannan gabar da lokaci yayi, amma insha Allah a karatu na gaba za mu ƙara magana akan ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.